Barkanka da shigowa kundin Asararu. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don neman izinin wannan sirrika da muke saki. Mun gode.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana na wannan gida mai tarin albarka, manya-manyan malamai da manya-manyan waliyai da manya-manyan waliyai da manya-manyan almajirai irina. Ina gaishe ku farkon namba, tsakiyar namba, ƙarshen namba. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Alkhairin da ke wannan rana Allah Ubangiji ya haɗa mu da shi, sharrin da ke cikinsa Allah Ubangiji ya raba mu da shi. Allah ya ji ƙan iyayenmu da malamai da kakannu. Allah ya sa in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Ƴan uwa, a har kullum muna jin yadda kuke mana addu'a, kuke wa iyaye addu'a, kuke mana addu'a. To ba abin da na kasa ta yadda zan saka muku wallahi. Ba abin da za mu ce, ba mu da bakin magana, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya saka. Allah ya ji ƙan iyaye da malamai. Allah Ubangiji buƙatu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya. Mu dai wannan gudunmawa da kuke ba mu, ba abin da za mu ci, sai dai mu ce Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya ji ƙan iyaye, Allah ya sa in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Yawwa, to kamar yadda kuka sani, insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, muna kawo muku sirrika daban-daban. To yau na zo muku da wani sirri babba mai ƙarfi. Insha Allahu kuma wannan sirri mujarrabin ne. A yi ƙoƙari a jarraba shi. Kana da wani ne? Wannan dai sirrin dai sirrin kiranye ne, sirrin kiranye. Kana da wani naka ne an rasa yadda yake? Na'am, za a iya yin wannan sirrin. A'a, wani abu aka ɗauka maka ka rasa waye ya ɗauki abun nan. A'a, ba ma haka ba. Wannan dai misali dai wannan sirrin yadda ake yin sa, in wani naka ko kuma an dai san sunan wanda ake so ya dawo, to insha Allah wannan sirrin in dai an yi shi, in dai an yi ƙoƙari an yi shi, to billahi azimu ba shi da nutsuwa in dai ba ya ga ya dawo ba. Ba shi da nutsuwa a tattare da shi kwata-kwata, ba zai iya zama ba in dai an yi wannan sirrin. Don sirrin nan mujarrabin ne. Duk sirrin da kuka ga na sakar muku, to na tabbatar mun jarraba shi, mutane da yawa sun yi kuma mun yi shi. Yawwa, insha Allahu shi yasa muke kawo muku abu sirrika daban-daban. Amma insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, akwai sirrikan da na ce zan dinga kawowa dai akai-akai haka. Sirri na dafa'i. To insha Allahu ba wai na manta ba ne, insha Allahu zan yi ƙoƙari a yi ƙoƙari a sako shi ma, don saboda a dinga shan dafa'i. Don akwai wasu manya-manyan sirrika, laƙaninnika manya-manya da nake so in saki. Shi yasa nake so a dinga shan dafa'i sosai, a sha dafa'i, a sha dafa'i sosai insha Allahu. Da zarar an soma sakin su, to don Allah ku yi ƙoƙari kuma ku dinga yin aiki da su. Insha Allahu. Yauwa, ba tare da ɓata lokaci ba, zan koma bayani akan wannan sirrin. Yauwa, shi dai wannan sirrin in kana so mutum naka ya dawo, ko an rasa yadda yake, an yi ya dawo bai dawo ba, to insha Allahu ga sirrin da za ka yi masa. Da yardar Allah, da yardar ma'aiki, insha Allahu za a ga biyan buƙata, za a ga cikin gaggawa ya dawo. Yauwa, shi wannan sirri yadda ake yin sa, kamar yadda ka ga na rubuta shi a jikin allon nan, kamar yadda ka ga na rubuta hatimin nan a jikin allon. Banda waccar ayar wurdinta ake yi. To wannan hatimin da kake gani, in ka rubuta na tsakiyar suna ake so a sa a ciki. Gashi nan an sa shi, in kun kula an masa wasali shi na tsakiyar. Ana nufin suna kenan, za a sa sunan wanda ake so ya dawo. Yawwa, insha Allahu. To yadda ake yin sa, amma fa za a samu allon ƙarfe.
A samu allon ƙarfe. Na'am, idan an samu allon ƙarfe, za a rubuta wannan hatimin banda wannan ayar. Ita ayar ba rubuta ta za a yi, iya zallan hatimin. Ita ayar na rubuta ta ne akan mutum ya gani sai ya kwafa, sai ko kuma ya ga ayar da aka rubuta, in ya so ita ake yin wurdin. Yawwa, ‘yan uwana, in an rubuta wannan hatimi a jikin allon ƙarfe, yadda ake aikin, za ka rubuta shi a jikin allon ƙarfe. Idan ka rubuta, za ka samu turare hatiful ƙalbi. Eh, akwai turare ana sai da shi, hatiful ƙalbi sunansa. Eh, idan ka same shi, za ka ɗan zuba a cikin wuta haka kaɗan, a ɗan turara allon haka, ɗan hayaƙin ya turara allon. Idan ya turara shi, sai ka samu, in mukubur ne da kai, ka samu gawayi sosai ka sa. Eh, a sa shi sosai, sai a bar a ɗora allon a kai. Bayan gawayin ya turara sosai, ya wuta ta kama ranga-ranga. Eh, insha Allahu sai ka ɗora allon, sai ka soma wurdi innahu ala raja'ihi laqadir, innahu ala raja'ihi laqadir. Za ka yi 779. Eh, innahu ala raja'ihi laqadir, za ka yi 779. Eh, ana so a yi wannan kwana 3 insha Allahu. A cikin dai an yi wannan kwana 3, wallahi wallahi za ka ga kai, za ka yi mamaki, za ka yi mamakin wannan. Ga shi dai kaɗan ne sai ƙarfi. Eh, kawai shi wahalarsa shi dai wannan yadda yake, kawai turaren da za ka samo ne hatiful ƙalbi ɗin. Insha Allahu in dai kai ƙoƙari ka samo hatiful ƙalbin, eh, to in dai ka buga wannan aiki, wallahi za ka yi mamakin gaske. Za a yi mana kuma addu'a, na sani, duk da ma ana mana addu'a kuma muna gani, muna gani, ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Babu abin da za mu iya biyan ku da shi wannan addu'a da ake mana, sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Muna ganin yadda ake saka iyayenmu da malamai da mu kanmu. Wallahi na rasa ta yaya zan buɗi baki ne muku godiya. Wallahi insha Allahu na gode da irin wannan gudunmawa da kuke bamu, ‘yan uwana. Da mai neman ƙarin bayani, ga lambar mu wayar mu nan, ko ta WhatsApp za ka iya mana magana ko ka kira mu ta lambar waya. Insha Allahu za mu yi ƙoƙarin mu ga mun fahimtar da kai abin da baka gane ba insha Allahu. Kamar yadda kuke ba mu gudunmawa, da Allah ku dinga yi mana sharing zuwa group group saboda ‘yan uwa musulmi a ƙaru.